Sauti na biyu, bayani kan rayuwar al'umma da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muna bayani kan al'umma a cikin Kur'ani. Wannan kalmomin duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da su a cikin littafi mai girma na Kur'ani, amma za mu ga suna ɗan bambance-bambance. Me al'umma, me aka yi la'akari da shi yayin da aka kira su al'umma, me aka yi la'akari da shi yayin da aka kira su annasu, me ummatan, me aka yi la'akari yayin da aka kira su jam'u, me aka yi la'akari yayin da aka kira su ƙaumu. Yawa, wannan yana buƙatar aji na musamman, ko da ke nan ma aji ne, amma za mu bar wannan fasali a bisa asasin tambaya idan an aiko tambaya ko wani makamancin wannan. Amma muna iya cewa akwai al'umma, akwai ƙaum a dunkule. Ƙaum ana amfani da shi yawanci asali ga mutanen da suke da alaƙoƙi na al'ummu da suke da alaƙar jini da tarihi, amma jini na tarihi yawwa da ƙasa ta tarihi, sai a ce musu ƙaum, wanda alaƙarsu ta kai ga sun kai da alaƙa ta addini, alaƙa ta ruhi na rayuwar al'umma. To umma ana gaya kuma al'umma kawai jama'a kowace iri ce, amma a Kur'ani an yi amfani da ita ga jama'ar da take da alaƙoƙi na fikira da aƙida da aiki, sai aka kira su umma. Wannan suna nufin jama'ar bashar ko jama'ar nas, mutane, kamar yadda aka kira jam'u, ƙaumu, sha'abu, ƙabila, umma da wannan ma'ana a wurare daban-daban a cikin ayoyin Kur'ani. Ilimin al'umma ilimi ne da yake bincike kan wato wannan abin da muka yi tarifi na rayuwar mutane ta gaba ɗaya, ta bai ɗaya, da suka haɗu akan al'amura daban-daban da suka shafi halaye da alaƙoƙi da ayyuka gaba ɗaya. Littafin Iktisadina, shafi na 29, 31, 34 da 369 da 367 ya yi bayanin wannan matsala sosai daidai gwargwado. Ya kuma bayanin yadda wannan tsari na al'umma yake ɗaukan nauyin tafi da rayuwar mutane. Ma'ana ba ɗaukan nauyi na ma'anar ya ɗau nauyi ya ba da kuɗi ba, ɗaukar nauyi ma'ana yana gudanarwa, tafiyar da rayuwar al'ummar mutane. Akwai manya-manyan tunani na duniya wanda suke ganin gudanar da rayuwar mutane, kuma su ne suke da tunani wanda ya fi kowanne dacewa da maslaha ga mutum. Dukkaninsu in banda musulunci suna tunanin wani tsari ne fi zama maslaha ga mutum, ga al'umma, wani tsarin al'umma ne fi dacewa. Akwai tsarin demokradiyya na ra'asul mal wanda yake da ruhi na capitalism. Akwai tsarin sociology ɗan ƙaramin gurguzu, akwai sashin communism babban gurguzu, akwai na huɗu shine tsarin musulunci. Wannan tsari na uku, 'yan jari hujja, 'yan capitalism da 'yan socialism da 'yan communism, dukkaninsu suna neman wani tsari ne fi dacewa mutum ya hau kai a rayuwarsa. Tsarin demokradiyya yana ganin a bar mutum ya zaɓi abin da ya fi so a tsarin al'umma, sai zamanto a tattalin arziki da siyasa da zamantakewa al'umma gaba ɗaya ya ɗora akan zaɓinsa. Amma socialism ka gyare-gyare ne na communism a wata marhala. Marhala ce ta kaiwa ga communism, ta yadda tsarin al'umma aka fassara shi bisa asasin tattalin arziki, kuma wannan wai shine mafi maslaha ga al'umma, ta yadda aiki shi ke ba da ƙimar komai. Wannan bayani ne wanda na ce ba na son shige shi sosai. Amma communism tsari ne wanda yake gaba ɗaya kaf komai ya zamanto A baje, ta yadda al'umma ɗin ta zamanto ta kai maslahar ta ƙarshe, kuma tarihin rayuwarta da rikici tsakanin masu aiki da masu arziki shine zai iya haifarwa ga kaiwa ga waccan marhala ta sama ta tarihi, wanda yake dole ya kasance haka kawai har ya zamanto ɗan adam gaba ɗaya kaf ba shi da wani mallaka tasa ta kansa, sai mallakar bai ɗaya ta kowa, ta yadda komai zai koma yana na kowa ne. To da wannan ne mutum zai samu maslahar kansa ya cimma hadafinsa. Sai Musulunci ya zo da abin da yake ya saba wannan. A theory ɗin communism, ba maki mu ɗan yi nuni da shi nan gaba kaɗan, za mu ga suna da rauni sosai. Maslaha al'umma da suka tarraha, sai suka tarraha ta kamar ba zai iya lamunce gudanarwa ba, saboda ba mai jin wani abu nasa ne, balantana ya kula da shi. Amma Musulunci da ya tashi sai zo da maslaha al'umma da maslaha mutum ɗaya, sannan kuma ya sanya maslaha su shine yalwatawa al'umma bisa dokokin da za su kai mutum ga rabautar duniya da lahira duka biyu. So da Musulunci yana kallon lahira, yana kuma kallon duniya a lokaci guda. Sai ya sanya dukiyar al'umma gaba ɗaya a hannun amintattu wanda ya kira shi halifan Allah. A wannan al'umma shine manzon Allah da wasiyoyinsa guda 12, halifofi 12 da ya kawo, da suka zo da yawa a cikin littattafai sunna da shi a suka rawaito. Halifofin manzon Allah 12 ne. Duba Sahih Buhari da Muslim da littattafai masu yawan gaske na sunna, duk sun tafi akan halifofi guda 12 ne. Bayan manzon Allah suwa za a bi? Kuma ya yi bayanin su cewa na farkon su Ali ne, sai nan Imam Hassan, sai Imam Hussein, har zuwa kan Imam al-Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare shi, Allah ya gaggauta bayyana daularsa. Su ne zai zamanto lamunin gudanarwa yana hannunsu. Fakuwar Imam Mahdi ta sanya ya bar lamunin gudanarwa a hannun malamai masu tsoron Allah, masu kyawun halaye na gari, wayanda suke duniya ba ta gabansu sai lahira, domin a samu amincin gudanarwa. Mutumin da yake da dukiya, an ji tasa ce, yana mallakar dukiya mai yawa, amma sai aka sanya kuma a cikin dukiyarsa akwai haƙƙin al'umma, hanyar zakka ya ba mutane domin talauci ya kawo cikin al'umma. Sannan aka sanya humusi wanda yake dole ya ba da shi hannun malami, wanda aka haramta masa tasarrufi da shi, dole ya ba da shi hannun malami ko wanda malami ya wakilta ya karɓa, bisa wancan asasi da muka faɗa ɗazu. Saboda haka sai zamanto sannan kuma an kwaɗaitar da shi kan yin wasu abubuwa kamar sadaka da kyauta da ayyukan jin kai da ayyukan alherai daban-daban, duk da dukiyarsa ta kasance ta ce, amma aka ɗora masa wannan, wanda akan wajabci kamar zakka da humusi, wani akan mustahabbanci mai ƙarfi kamar sadaka, wani akan mustahabbanci kamar ya ba da kyauta, irin wannan da makamantansu. To ilimin zamantakewa al'umma sai zamanto yana binciken rayuwar al'umma ta tarayya ta bai ɗaya wanda suke a dunkule. Kuma al'umma ta kasu kashi biyu: al'umma babba shine al'ummar da muka yi ta bayani a kai, al'umma ƙarama su ne kamar a ce family, uba da 'ya'yansa da uwa da mijinta. Sannan kuma yana binciken motsawar al'umma, canje-canjen al'umma, tsare-tsaren al'umma, ginin al'umma, wato akan me ta ginu. Kuma yana bincike kan yaya al'umma take tashi, wani dokoki ne za su lamunce ci gaban al'umma, sannan kuma menene tasiri da wannan dokokin suka haifar. Wannan wani abu ne wanda kowace ƙasa za a iya kawo ta a ɗora ta kan wannan skeli. Wani lokaci ginin al'umma za ga an kasa shi zuwa federal da states, ko kuma a'a, hukuma ta bai ɗaya federal ko confederation da territory daban-daban. Ala halin ƙananan hukumomi da manyan hukumomi da alaƙoƙin da ke tsakaninsu. Wani lokaci kuma a'a, menene tsarin al'umma, wani cibiyoyi ne na al'umma, wani tarurruka ne na al'umma, a kan me aka gina al'umma. Duk dai wani abu ne da ilimin al'umma ke bincike a kai, wanda ba za mu shige su sosai ba ta kowace mahanga sai mahangan Musulunci kawai. Sannan kuma za mu bincike yawanci kan ɗaiɗaiku, A matsayinsu na 'ya'yan al'umma, ba a matsayinsu na ɗaiɗaiku a kan kansu ba. A nan gaba a cikin ruwayin Ahlul Bait a wasiyan manzon Allah, aminci Allah tabbata gare su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.